Zargin bayan mai gidansa ya kore shi, shi kuma ya gayyato abokansa guda biyar wanda suka sace ɗan mai gidan nasa tare da kashe shi. Tun da farko dai Alhaji Ahmadu Mai Yayi, wanda aka san shi ɗan kasuwa ne mai shinkafa a jihar Gombe, wanda mazaunin garin Tudun Wada ne a jihar, shi ne wanda ya kori yaronsa a kasuwa bisa zarginsa da cewar yana aikata masa ba daidai ba. Bayan da ya kori yaron ne shi kuma yaron ya gayyato abokansa guda biyar wanda suka je tare da sace ɗan gidan tsohon mai gidansa, wato Al'amin Ahmadu, inda suka ɓoye shi kuma suka kira mahaifinsa suka nemi kuɗin fansa naira 700,000. Bayan da mahaifin kuma bai biya kuɗin ba ne suka kashe wannan matashi mai suna Al'amin mai shekaru 16 da ɗoriya, inda suka zagaya bayan gari cikin wani rami suka ajiye gawarsa, kamar yadda mahaifin Al'amin wato Ahmadu ya bayyana mana a zantawar mu da shi.
Sunana Alhaji Ahmadu, wanda aka fi sani Mai Yayi a layin 'yan shinkafa daga Gombe, Tudun Wada, Arawa. Abun da ya faru na kisan kai, daidai yaron shagona ne. Yana min sata sai na kore shi. Da koransa Asabar da ya shige yana zuwa gidana yana kawo min naman miya dama lokacin da muke tare suka shaku da yaro na babba. To bayan na kore shi ban gaya wa gidan akan mun yi faɗa da shi ba, na kore shi a shago. Ɗaya yaron nawa ne sai ya kore shi. Ashe shi yana tare da bakin cikin abun da mun kore shi, shi kuma shi ne ya zo ya kira yaro a waya ran Sunday da safe, ba mu san shi ya kira shi ba. Sai ya ɗauke shi ya yi claiming ɗin waɗansu yara mutum biyar suka je a ranar ƙarfe 12 ran Sunday, sun ɗauke shi da safe ƙarfe 12 ran Sunday suka kashe yaro. Da suka kashe yaro suna kira na washe gari Monday da asuba akan in ba su 700,000, sai na ce to su haɗa ni da yaro mu yi magana. In na ji yaro yana hannunsu na tabbatar to 'yan kidnapping sun kama yaro yana hannunsu zan biya kuɗi. Sai suka ƙi su haɗa ni da yaro. Idan sun buɗe wayan yaro minti 10 sai su kashe. Sai na ce a'a, to wani solution ya kamata na yi tunda na ba da tracker abun ya iya ba ni. Bayan kwana 2 sai suka kira mu da wani sabon layi again. Sai suka ce to ɗana saura shi kaɗai a wajensu, in ba su koma nawa ne su saki yaro. Sai na ce ni gaskiya ba zan ba da kuɗi ba saboda ba zan ɗaure wa ƙarya gindi ba, amma su haɗa ni da yaro in ƙara jin muryansa tukunna in tabbatar yana hannunsu.
To amma mene sunan waɗannan yaran biyu da kuma shi yaron naka?
Yaron nawan sunan shi Amadu, sauran ku ɗayan kuma Babangida, sauran wallahi ban san sunan su ba. Amma su biyar ne. Kamun na tafi ma sai na ce in dai Amadu ne yaron nan sun kashe shi, tunda Amadu ya Al'amin din ya san shi. Sai suka ce, sai ce kawai bari ya je ya nuna wajen yaro. Ni kuma dama a lokacin ma jikina ban sun binne yaro.
Mahaifin Al'amin kenan wanda aka kashe, wanda wannan ta sanya muka tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Gombe domin ji daga bakinta game da wannan al'amari. Inda mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta jihar Gombe wato ASP Muhid Ma'azu ya tabbatar da faruwar al'amarin, yana mai bayyana cewar yanzu haka suna kan gudanar da bincike domin tabbatar da waɗanda ake zargi da aikata wannan al'amari da kuma gano ragowar duk waɗanda suke da hannu wajen aikata wannan al'amari.
Sunana ASP Mahid Mu'azu Abubakar, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Gombe.
To ASP, akwai rahoton kisan wani yaro da aka yi a nan jihar Gombe wanda aka yi zargin cewar an sace shi, bayan kwanaki kuma aka gano kuma cewar an ma samu kashe yaron. Menene gaskiyar wannan batu?
Eh, tabbas rundunar 'yan sandan jihar Gombe muna da masaniya akan wannan abu da kake magana a kai. Kuma a yanzu ba mu ba da wani cikakken bayani a kai ba saboda gudanar da bincike da muke yi a wannan mataki. Kamar yadda ka faɗa, akwai wanda suke hannu wanda ake bincike a kai. Don haka bayan kammala bincike ɗin, insha Allah za mu samar da
Rundunar 'yan sandan jihar Gombe kenan. Wannan dai shine wurin da aka samu gawar Al'amin bayan an kashe shi a ranar wannan Juma'ar da ta gabata, bayan tsananta bincike da jami'an tsaro suka yi tare da mahaifin Al'amin. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ga kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.